Zaid bin Harisata ya yi shahada. Yana shahada, Ja'far ɗan Abu Ɗalib kawai sai ya riƙe tuta. Yana riƙe tutar manzon Allah, kawai sai ya ja baya haka. Yana ja baya sai ya gyara sahun mayaƙa. Tuta tana hannun Ja'far. Ja'far shi ma ya ja runduna, aka je aka gwabza yaƙi. Ana yaƙi, ga tutar Annabi a nan hannunsa na dama, ga nan takobi a hannun hagu, ana yaƙi. Sai aka samu wannan hannun da tuta take, kawai sai aka nan nan sai aka sare. Ana sarewa, ya tarab ya riƙe tutar Annabi da hannun hagu, ya ci gaba da gwabza yaƙi. Nan fa an tsinke shi, magana a tsaya treatment, a'a, a tsaya ina, kawai da tuta yana nan ai nan, wannan hannun shi ma nan wuyan hannun shi ma sai aka sare mashi. Ja'afar kawai sai ya haɗa gundulmin guda biyu nan, sai ya riƙe tutar manzan Allah haka. Ai duk wuya tutar Annabi ba za ta je ƙasa ba. Kun san daman ƙa'ida, in dai aka ce tutar ku ta faɗi ƙasa, kwamandan ku an ci shi da yaƙi, a to kuma an ci ku da yaƙi, magana ta ƙare. Ya riƙe tutar Annabi haka, sai aka samu nan wuyan nan, nan ma ba sai aka sare shi ba. Sai ya ɗauko tutar Annabi kawai sai ya makale ta a nan, nan ma aka sare mashi. Ja'afar ɗan Abu Ɗalib, yayan Sayyidi Ali ne, kawai sai ya haɗa nan, kawai sai ya riƙe tutar Annabi, kawai sai ya tara ƙasa da ƙafarsa ya cike tutar, kawai sai ya rungume ta. Sai sara sai suka ake wa Ja'afar, amma tun da ya haka, wallahi ko motsi bai ba. Abdullahi ɗan Umara, ɗan Sayyidina Umar, ya ce a nan Ja'afar ya yi shahada. Ya ce bayan Ja'afar ya yi shahada, na zo na tsaya a kan gawar Ja'afar. Ya ce tsakanin sara da suka a jikin Ja'afar, sai da na ƙirga sara da suka guda 50. Kuma duka wannan sara da suka babu guda ɗaya a bayansa, duka a nan gaban sani. Duk sarar da aka yi mar, yanzu dan Allah a kalli ɗan jikin nan nawa, a ce Allah a ce sara 50 da suka, ai an san mutum ya sari ya so. To haka fa Ja'afar ya shahada. Shi yasa a hadisin manzon Allah alayhi salatu wassalam ya ce Ja'afar ranar alkiyama a aljanna Allah zai musanya masa da fuka-fukai, zai taso a filin asra a arsat yana kada fuka-fukai, kai ka ce wani mala'ika ne zo zai wuce. Sai wanda ake filin arsat a dinga wannan wani mala'ika ne, a ba mala'ika ba ne ba, a to wannan wani annabi ba, ai ba annabi, wane ne? Ai Ja'afar ɗan Abu Ɗalib ne. Ana ce ma Ja'afar Ɗayyari saboda akan fuka-fukai zai taso, ko aljanna da fuka-fukai zai dinga yawo. Allah yake musanya mar yayan sai dai Ali. A taƙaice Ja'afar ya shahada. Yana shahada, Abdullahi bin Rawata kawai sai ya karɓi tuta. Wani sahabin Annabi ne, sha'iri ne, mawaƙin Annabi ne. Kun san Annabi yana fa da mawaƙa wanda in Annabi ya zo ya zauna, sai su tashi gaban Annabi a dinga kallon Annabi, ana yaban Annabi da siffofi kyawawa. Dan Abdullahi bin Rawata, lokacin da aka yi fatahu Makkata, Abdullahi bin Rawata ga manzon Allah a Ka'aba, an gane ai, ga Abdullahi bin Rawata ga sahabbai. Abdullahi bin Rawata kawai sai ya fara kasida, yace: "Khallu banil kuffari an sabili, al yawma nadribukum ala tanzili, darban yadilal hama an maqili, wa yuzhilul khalila an khalili." Sai ce: ya ku sahab, ya ku dakarun sahabban Annabi, ya ku waɗannan kafurai, a cikin sahabban Annabi yake faɗar wannan, ya ce: ya ku kafurai, kallu banil kuffari, ku kauce ga barin hanyar manzon Allah. Idan ba ku kauce ba, al yawma nadribukum ala tanzili, wallahi a wannan ranar za mu sare kawunan ku ne.
Darban yazil hama an maƙili, saran da zai ɗauke kai daga maƙyangyamar wuya, wa yazhilil khalila an khalili, wanda saran saboda tsananin sa badaɗi sai ya manta da badaɗinsa. Sai na Umar ya ce, ya bana Rawaha, a gaban manzon Allah a Baitul Laila Haram ta ƙulu shi'ar kake waƙa? Annabi ya ce, kai Umar, kauce gabarin hanyarsa, kauce, ƙyale shi. Wallahi wannan ƙasidar da yake mun ta fi zafi a wuyan kafirai fiye da ka ɗau takobi ka sara a wuyan kafiri. Sun fi jin raɗaɗin wannan waƙar. Shi yasa har gobe waƙa akwai isar da saƙo. In yanzu a to ai malami sai shekara 20 yana wa'azi akan abu ɗaya, amma mutane su ƙi jinjiro. Amma mawaƙi fa, wallahi 24 hours zai waƙa, yanzu za ta kiɗi magari. Yaro ƙarami za a aika, amma sai ka ji yana waƙar. Amma wa'azi fa, wallahi ayi ayi ayi, amma ka ji mutane sun yi shiru. Amma ana waƙa, saƙon da ake so isa sai isa. To a taƙaice in datse, Abdullahi bin Rawahata ya karɓi tutar manzon Allah. An gane ai, yayi yaƙi, yayi yaƙi, shi ma sai aka jefo kibiya cak ta samu Abdullahi bin Rawahata, shi ma sai ya shahada. Bayan ya shahada, akwai wani sahabin Annabi ana ce ma a Ƙaramar Ajalani. An gane ai, a Ƙaramar Ajalani kawai sai ya karɓi tuta ya ce, to ya ku sabon Annabi, ku dakata. Annabi ya ce in Zaidi ya shahada, Ja'afar ya karɓa. In Ja'far ya shahada, Abdullahi bin Rawahata ya karɓa. In ya shahada, sahabbai a tsaya a nutsa, a yi ɗan ƙwarya ƙwaryen mitin, a fitar da wani kwamanda. An gane ai. Sai sahabbai suka ce, to ya binar ya a Ƙaramar Ajalani, kai ka riƙa tutar mana. Sai ya ce a'a, a je samu wani. Sai aka yi haka, aka yi haka, sai aka hango Khalid bin Walid. Sai aka ce, Khalid, riƙe tuta. Ai yana karɓar tuta, Annabi alaihi salatu wassalam yana Madina. An gane ai. Sai Allah ya ce, ina Jibril? Ka je yaƙin Mu'uta, ka ɗago shi, ka haska wa manzan Allah yana Madina ya dinga ganin abin da ke faruwa. An gane ai. Ai Jibril ya ɗaga filin yaƙin Mu'uta, kawai sai yawa Annabi haka. Annabi yana masallaci ce, kai sahabbai, ku fito. Ai suna fitowa, ga Annabi ga sahabbai. An gane ai. Ai kawai sai sahabbai suka ji Annabi yana cewa, ya ku sahabbai, yanzu Zaidi ya yi shahada, Abdullahi bin Rawaha, Ja'far ya karɓi tuta ya yi shahada, Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta ya yi shahada, yanzu tuta ta koma hannun saifin min suyufullah, takobin Allah, takobi daga takubban Allah. Kun san kowane sahabi akwai irin taken da ake mara. Kamar Aliyu ne, sai a ce wa Asadullahi, wai zakin Allah. An gane ai. To shi kuma Khalid ana ce mar Saifullah. Khalid da ya karɓi tuta, a shekarar da Khalid ya karɓi musulunci, 'yan watanni kaɗan za a fita yaƙin, Annabi ya ce, kai ma shigo. Aka shigo da Khalid, da tuta ta je hannunsa, ya ce, ya ku sabon Annabi, ku sani, ni kafin na karɓi addinin musulunci mayaƙi ne. Haka kawai sai na haɗa runduna, alƙarya ba ta min laifin komai ba, sai na je na afka musu da yaƙi, na ci su da yaƙi. Ni haka ɗabi'ata take. Kuma ina da wata ɗabi'a, ni ɗabi'ata ban taɓa salon yaƙi iri biyu ba. Na irin wannan salon, in zan fita wani yaƙin na ƙara maimaita shi, a'a. In na yi wannan salon, in na je wani yaƙin ƙirƙirar wani salon nake.